Zamanin kenan, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da mana suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin zamanin kenan, littafi na 10, yayin da littafin da gabata littafi na 5, a kai littafi na 9, mun dakata ne daidai inda Nasif da Dija suna zaune lafiya, don Nasif na ya san duk inda ma zai biya shawo kanta. Ya iya lallaɓa ta har ma ya saka ta wata makaranta nan ba ta da nisa da gidansu. Shi zai kai ta da yake har yamma lokacin zai dawo kasuwa ma sai ya je ya ɗauko ta. Kuma su dawo gida su shiga kicin su yi girki. Bayan haka kuma da daddare kafin su kwanta sai ya koya mata karatu, in akwai assignment da aka bata ma ya koya mata. A gurin karatu kawai yake nuna mata ɓacin rai, shi yasa ma yanzu masha Allah ta fara mayar da hankali ba kamar da ba. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, kasancewar Bintu ta kalla Zaliha tana bacci yasa ta ce in bar karatun sai ta farka. To ta farka yanzu sai mu ɗaura. Sun je gidan su Nasib ɗin sun gaishe da iyayensu, haka suka je gidan Alhaji Tahir. Ba wata tarba anti ta Madija ba, dan ba ma dan ma Alhaji Tahir na gurin ba, ko kallo ma bata ishe ta ba. Hakan ba ƙaramin kara ya musu ba. Ya kuma ƙara tada Madija hankali ba kaɗan ba akan su koma gida. Da suka koma gida duk ta ta kuka, duk da dai Nasib ɗin bai ma san mai aka mata ba. Haka ya ta lallashin ta har ma ta yi shiru. Ranar wajen wasa ya ɗauke ta ya kai ta da daddare dan dai ranta ya yi sanyin. Da gudu Basman ta fito daga gilas ta fara shaƙa amai bayan gilas ɗin nasu. Cikin tashin hankali Munir ko tambayan tica da ma yake gilas ɗin bai yi ba, ya fita ya je ya same ta a galabaice sai sheƙa amai take, duk dai abun da ta ci sai da ta amayar da shi a wannan rana. Cikin tashin hankali Munir ko tambayan tica da ke kilas ɗin ma bai yi ba, ya rungumo ta jikin shi. Ƙara ƙasa ta yi da ta ƙara ƙwara aman. Duk hankalin shi ya tashi, ya je ɗauko ruwa da sauri ya durƙusa gaban ta, ya wanke mata baki, ya shafa mata ruwan a fuska. Dafe kai ta yi dan jiri take ganin ya rungumo ta jikin shi suka shiga class. Sai sannu yake mata, tica ɗin na ganin su ya fara tambayar me ya same ta. Munir ya ce bai ma sani ba, amma yanzu zai mayar da ita gida. Daga nan ya kai ta hospital. Tica ɗin ya ce okay, Allah ya bata lafiya. Handbag ɗin ta ya ɗauka da sauran books ɗinsu, ya riƙe hannunta za su fita. Salina ta yi saurin tashi ta ce za ta raka su. Tica ɗin ya ce babu komai. Duk da turancin nan ta amsa. Nan ta amshi handbag ɗin da sauran takardunsu. Taxi suka tara suka shiga, direct gida ya kai su, ita da dai Basma na jikin shi. Sai numfashin da take fitarwa sama-sama sakamakon aman da ta yi ga kuma jiri da take gani. Suna shiga gida ta kwanta saman kujera, Salina ta zauna kusa da ita tana mata sannu. Da ƙyar dai ta iya ɗaga kai tana ta jin sabon tashin zuciya. Ta tashi da sauri ta shiga toilet. Aman ta ci gaba da kwarawa kamar za ta amayar da kayan cikinta. Hankali Munir ya ƙara tashi, ya shiga toilet ɗin ya cire mata kayan jikinta ya wanke mata jikin. Tawul ya ɗaura mata ya kamo ta suka fita. Ya shigar da ita bedroom ya kwantar da ita. Salina ta leko ta ce, "Munir, ya kamata fa yanzu a kai ta hospital, tana ta ƙara galabaita." Gyaɗa kai ya ce yanzu kaya zan saka mata sai mu fito. Salina ta koma falo, a zuciyarta ta ce anya ko ba mata da miji ba ne Munir da Basma? Yanda ta ga ya ruɗe kuma yake yawan yaba ta, gashi kuma yanzu shi ya shiga toilet ɗin ya wanke mata jiki. In yaya da ƙanwa suke ba zai taɓa mata haka ba. Ya ga tsiraicinta duk suna baligai. Haka dai ta yi ta tunani a zuciyarta. Har suka fito ya sanya ma Basman doguwar riga baka sai ɗan ƙaramin gyale da ya yafa mata. Tashi Salina ta yi suka fito. Taxi ɗin suka ƙara tara, Salina ta gaya ma hospital ɗin da zai kai su, suka shiga. Ba sa da wani nisa ya shiga har harabar asibitin ɗin. Munir ya bashi kuɗin suka. Su kuma suka fita daga motar. Salina ce ke nuna musu duk inda za su shiga har suka isa ɗakin da ake yanka kati. Suka yi komai da komai suka shiga wajen doctor ɗin. Baturiya ce doctor. Kujera ta musu nuni da shi suka zauna suka fara duba Basma. Wani ɗan roba ta bata ta ce ta je ta yi fitsari. A hankali ta tashi ta shiga toilet ɗin. A cikin ofis ɗin toilet ɗin yake, ta yi fitsarin ta fito ta miƙa ma dokta ɗin. Amsa ta yi ta fara dube-dubenta.
Can ta kira wata nurse ta bata wani ɗan tsinke ta je ta godo mata, nan take ta amsa ta fita. Basma ta dawo kujera da Munir ɗin yake zaune ta zauna ta kwantar da kanta a ƙirjin shi. Kusan mintuna 10 sai gashi nurse ɗin ta shigo da fayil a hannunta ta miƙa ma doctor ɗin. Gyara glass ɗinta doctor ɗin ta yi, ta karanta result ɗin, ta kalli Munir ɗin, ta sha ma irin girlfriend ɗin nan ne. Nasiya ce ta fara, "Congrats boy, this girl is pregnant 7 months." Saurin miƙewa Munir ɗin ya ce, "Really?" Doctor ɗin ta ce, "Yeah." Nan ya rungumo Basma ya fara murna yana cewa, "Allahu akbar matata, Allah na gode ma, yanzu Basma ciki, wayyo daɗi." Ya zuba mai ƙasa. Ya zubo da gwiwoyinsa ƙasa ya sujjada ya miƙe yana ƙara rungumo Basma. Shafa cikinta ta yi, idanta ya cicciko ta ce, "Yanzu ciki gare ni, shikenan zan tsufa." Salina a zuciyarta ta ce, "Dama ni dai na ce ba yaya da kanwa ba ne, mata da miji ne. Allah sarki, wallahi rayuwar auren ku ta burge ni." Ta yi murmushi tana share ƙwallon da ta ciko mata ido. Nan doctor ta ba su wani magunguna suka fito. Munir ya je ya biya kuɗi suka kama hanyar gida. A mota Salina ta kama hannun Basma ta ce, "Basma, dama Munir mijinki ne, baki taɓa gaya min ba. Na taya ku murna samun karuwa da kuka yi, Allah ya baki lafiya." Shiru Basman tai, sai Munir ne yayi murmushi ya ce, "Thank you, Salina." Murmushi ita ma Salinan ta har suka isa wajen gidansu. Nan taxi ɗin yayi parking, ta fito ta ce ma Basma sai sun yi waya. Ƙara rungumota Munir yayi ya sanya hannun shi ƙasan maranta yana shafa a hankali. Bai taɓa jin daɗi da farin ciki irin na yau ba a rayuwarsa. A haka har suka isa gida, tausayin kanta kawai Basman ta fara yi dan tana tsoron haihuwarta. Tana karanta novels kuma tana jin yadda ake misalta haihuwa. Bedroom ta wuce ta kwanta, ta rasa wani irin mood take ciki, farin ciki ne ko baƙin ciki. Yau ta kama za a yi ma Ilham aikin da Gimbiya ta ce tun ana gobe. Ilham ta sanar ma Umma za ta je gidan ƙawarta ta kai mata cingom ɗin biki. Tun safe ta shirya, gidan Gimbiya ta je, suka kama hanyar wani hospital da ke cikin unguwar Dosa. Ba shi da wani girma da in baka sani ba ma ba za ka ce ma hospital ba ne. A ƙofar hospital ɗin Gimbiya ta miƙa ma Ilham hannu ta bata kuɗin nan kuwa ta danƙa mata su duka 300,000 cif. Ta sanya a jaka suka shiga wani ofis suka wuce direct. Gimbiya ta yi knocking, aka ce yes. Gimbiya ta riƙe hannunta suka shiga. Zaune suke suka samu wani mutum, laptop na gaban shi yana ɗan danne danne. Ya ɗago ya kalle su ya musu nuni da kujera suka zauna. Gimbiya ta fara mai bayani, dama sun saba da shi dan tare ma suke duk wani badakalar su, har zubar da ciki yana yi. Nan ya shikenan ya ce mata ba matsala, za a mata aiki yanzu kuwa. Ilham dai kirjinta sai bugawa yake, sai yanzu ma ta ji wani tsoro kuma tashi ya ƙara shiganta. Tashi ya buɗe wani ɗaki ya ce ta shigo, tsoro ya ƙara kama Ilham, haka dai ta tashi jiki babu ƙwari. Gimbiya na mata murmushi. Aje jakanta ta yi ta cire gyalenta ta shiga, nan ya nuna mata wani ɗan ƙaramin bed ya ce ta cire siket ɗinta ta kwanta, ta ƙara jin wani dam dum a cikin ƙirjinta. Haka dai ta yi ta maza ta cire har pant ɗinta, jikinta gabaki ɗaya ya bayyana, sannan ta kwanta. Wani irin kit ya ɗauko ya buɗe, akwai wasu allurori da sauransu irin dai na ɗinki. Ya mata allura kashe zafi sannan ya buɗe kafarta ya fara duba gabanta. Jikinta ba inda baya rawa da ta ji hannun shi cikin farjinta. Ta rintsa ido kawai ta yi tana da na sanin wannan aiki da ta ce a mata. Ita duk a tunaninta dai ba zai zo nan ba, bata ma san haka za a mata ba. Nan ya fara mata ɗinki kamar ma irin wacce mata haihu ɗin nan. An ƙara ta kamar irin wacce ta haihu aka ƙara ta. Haka yake mata wannan ɗinki, duk da alluran zafin da yake mata bai hana ta jin zafi duk da alluran zafin da ya mata bai hana ta jin zafi ba. Kamar ana cire ranta haka take ji. Hawaye kawai suke zubowa idonta na azaba da raɗaɗi. Gida kam ana ta shirye-shiryen yau aka kawo gaba ɗaya akwatunan bikinsu, kowanne yayi babu ƙarya.
Umma na ta murna da farin ciki za ta aurar da 'ya'yanta lafiya, ba wanda ya wani abun kunya ko kuma abun Allah wadai a zamanin nan. Duk wanda ya aurar da 'ya mace lafiya to ai mai barka, saboda 'ya'yan yanzu hatsari gare su, haka kowa yake ce mata, saboda ba wanda ma ya san Ilham na aikata wani abu, duk kuwa da ido da mahaifinsu yake saka musu, babban yayansu ma haka. Kusan awa ɗaya da shigar su ɗakin nan ya gama mata wannan ɗinkin tsaf. Da ƙyar ma ta iya saukowa daga kan bed ɗin, hawaye ya ƙara zubo mata lokacin da ta ji ƙasarta na mata wani irin zafi da raɗaɗi mara misali. Ta fito daga ɗakin ta daddafe. Gimbiya ta tashi ta tare ta da wani irin makircin murmushi ta ce, "An kammala ko?" Gyaɗa mata kai kawai Ilham ta yi, don ma ba ta jin ma za ta iya magana idan ta yi jajir. Idan ta yi jajir, ta miƙa mata gyale da jakanta. Ilham ta amsa a hankali ta sanya Gimbiya ta bashi kuɗin da ba za su haura 20,000 ba. Suka fito, wata ƙatuwar leda ta bata, magunguna ne a ciki kala-kala na mata, ta ce, "Gashi wannan za su ƙara matse ki sosai, ki ta sha har ranar aurenki tun da yau saura sati 2. Sannan ba a shiga ruwan zafi, ɗinki zai warware, ko ruwa kar ki cika saka mai. Ki kula sosai, shikenan sai mun yi waya, ni zan tafi." Shiru Ilham ɗin ta yi tana kallon ta, ta ma rasa bakin magana ma ta ce, "Anti Gimbiya, wa'innan abun ne duka 300,000? A sha ma ɗinki ake ba wani abu ba, ni gaskiya a ki bani kuɗi na, ai wancan bai ci 300,000 ba." Sheƙeƙe Gimbiya ta tana kallon ta ta ce, Ke ban gane me kike nufi ba, yi magana yadda zan gane." Turo baki Ilham ta yi ta ce, "Ina fa za ki gane anti, kuɗi fa na ce wa'annan abubuwa da kike min shine da kika mini shine 300,000." Wata uwar harara Gimbiya ta saka mata sannan ta ce, "Ke ba na son rainin wayo, ni da na taimake ki ba za ki min godiya ba sai wasu ƙananuwan magangana, ni wallahi ba na son haka." Share hawaye Ilham ta ce, "Amma anti Gim." Saurin dakatar da ita Gimbiya ta ce, "Ke yarinya dakata, dama na san irin ku yaran nan ba kunya gare ku ba. Yanzu a taimake ki ki zo kina wani cecewa cewa kuɗin ki ke kaza da kaza, dalla matsa ki ba mutane waje, sai an jima, je kin ga tafiyata." Saurin juyowa Ilham ta yi da niyyar tsayar da ita, Gimbiya kuma ta yi saurin wucewa tana tarannafe. Haka Ilham ta tsaya ta fasa wani uban kuka mai cin rai. Ta mamanta tsaye take a titi sai da ta ji hon ɗin mota a bayanta, hankali ta fara tafiya, ita ma ta fara tattare na ɗin. Gimbiya na isa gida ta kunna kiɗa ta yi ta tiƙa rawanta ta 'yan duniya ta ce, "Na ci 300,000, ba wanda ma kuma ya isa ya zo ya amsa. Yaro yaro ne, ke don ubanki uban ma waye ce ki je ki iskanci kina budurwa. Don haka ko yanzu kika kawo min zan ci kuɗin. 'Yan iskan yara kawai." Haka ta yi ta maganganunta tana tiƙa rawarta. Ƙawayen harkar nata ma suka shigo suna ta taya ta rawa. Haka Munir ya ci gaba da jinyar Basma, shi har ma ta samu sauƙi ta warware tsaf. Ta ma daina aman sai dai rashin cin abinci, ta rame sosai, ta yi fari dan cikinta mai laulayi ne yana bata wahala. Ko makaranta Munir baya zuwa, ba inda yake fita, kullum suna waya da iyayen nasu. Munir ya so ya ga ma Momsi Basma na da ciki, Basma ta hana shi. Wai ya bari kawai in sun koma gida, ba ta so yanzu kowa ya san tana da ciki. A yanda result ɗin ya nuna satin cikin 7, ba ƙaramin kulawa Munir ke bata ba, yana jin cikin shi. Ni kan ɗazun sati 7 na ce ne ko wata 7? Sati 7 ne fa ina ga muka zo faɗa ko? Kuskure ne. Yau Asabar ne kuma ɗaurin auren su Ilham, an musu komai na amare, lalle da sauransu. Tun 12 aka ɗaura aure, angwaye sun sha kyau, Nadim da Alhaji Sani, haka ma amare Ilham ba a magana. Ta yi kyau har ta gaji, dan ma yayansu ya hana fatin da suka shirya za su yi. Tun ranar da suka rabu da Gimbiya bata ƙara neman ta ba, sai cewa da ta yi ta bata da Allah, saboda ta san ba wanda ta isa ta gaya mawa sirrinta ne zai tonu. Shi yasa ma ta bar zancen kawai. Karfe 8 na dare angwaye suka zo ɗaukan amarensu, an musu nasiha irin wacce ake ma amare, sannan aka sanya kowacce a mota aka tafi kai ta gidanta. Gidan Asiya ba shi da nisa da nasu gidan Ilham da nasu gidan Ilham ɗin. Da nasu. Gidan Ilham ne da nisa sosai, kowacce an kai ta gidanta cikin ɗakinta, sai da aka ƙara gyara musu ko'ina sannan 'Yan kai amare suka kama kansu. Misalin ƙarfe 10 angwaye suka shiga ɗakin amaren nasu. Sun gabatar da sallah kamar yadda addini ya koyar, sannan suka ciyar da amaren nasu. Alhaji Sani da Asiya ba su kwana ɗaki ɗaya ba, don ya bar ta yau ta huta, ya tafi can wani ɗakin shi daban. Ba ƙaramin murna ta ji ba, ta yi kwanciyarta. Su kan Nadine da Ilham ai suna gama cin kaza ya shiga toilet ya yi wanka, ita ma ta yi wanka, aka sanya kayan bacci suka kwanta. Can cikin dare ya fara lalubar abun shi, nan fa tsoro ya da fargaba suka cika zuciyar Ilham. Duk yadda ta yi ƙoƙarin hana shi, kasawa ma ta yi, sai da ya ƙarfinta, abun ya fi ƙarfinta, don ya daɗe da nisa ya shiga duniyar sama. Magana yake mata a kunne a hankali, wanda shi kanshi ma ba wai sanin abin da yake cewa yake ba. Addu'a kawai Ilham take, sai kukan munafurci kuma da take. A hankali Nadine ke bi da ita yana lallashinta, duk da dai baya cikin hayyacin shi, ya tafi wata kalar duniya. Shin ina labarin Dije da Nadim? Ai, da Nasim. Sosai Dije ta mai da hankalinta ga karatu don ta ga burin mijin nata kenan, don yanzu Allah ya ɗaura mata san shi, yadda yake bata kulawa, baya son ya ga ɓacin ranta, baya so ya ganta cikin damuwa. Shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin su, kullum cikin faranta ma juna suke, yana yawan kai ta gidan iyayen shi ta wuni. Sun saba sosai da mahaifiyarsu, ta ɗauki Dije tamkar ya, ga ƙannen Nasim ma duk da sun girme mata sosai ba kusa ba, amma girman da suka ba ma anti sama-sama. Girma suke bata, anti sama-sama, anti ƙasa, ba sa wasa. Matsalar a rayuwarsu shine tattalin junansu sosai. Alhaji Tahir mahaifin Dije ya buɗe wasu manyan shaguna, gaba ɗaya ragamar ya danƙa hannun Nasib. Yana jin daɗin yadda ya ga 'yar tashi cikin kwanciyar hankali, ta yi kyau, ta yi ɓul da ita, da yake tana zuwa gidan nasu sa'i da lokaci. Anti ko kallonta ma ba ta yi, sai da Alhaji Tahir ya mata faɗa sosai, ya tsawata mata ya ce, "Hauwa, wannan kamar fa ihu kike yi bayan hari, kina ƙoƙarin ƙara juya min 'ya. Kina nuna mata halin ko in kula, kuma a yanzu take buƙatar kulawarki da janta a jiki a matsayinta na matar aure. Kina nuna mata abubuwa da suka dace da wanda ma basu dace ba. Dija yarinya ce ƙarama har yanzu, don haka kar ki ƙara komar min da ƴa ruwa. Allah ya shirya min ita, tana zaune da mijinta lafiya, ke kuma kina ƙoƙarin ingiza ta ko?" Tun daga wannan lokacin ta fara sake ma Dija, in ta kira ta za ta ɗauka su ɗan taɓa hira, sannan kuma ta tura mata ƙanwanta su je su gaishe ta sosai. Yanzu dai take kula da ‘yar tata, wani abun ma har magungunan mata take saya mata tana aika mata da shi. Nasib ba ƙaramin daɗin hakan yake ji ba, kullum addu'a yake ma mai gidan shi Alhaji Tahir. Duk faɗan da Dijan da Nasib za su yi ba sa raba kwanciya, hakan kuma Nasib ya koya ma Dijan. Tana shakkar shi sosai, shi yasa ma duk take guje ma duk abin da zai ɓata masa rai. Misalin ƙarfe 2:30 na dare Nadim ya dawo hayyacin shi, daidai lokacin da ya gama shirya wa Ilham. Ya gama shigar da Ilham yake jin alamar ma kamar daidai lokacin da ya gama shigar Ilham yake jin alamar kamar ɗinki na warwarewa. Kan shi ya yi mugun ɗaurewa, haka ya daure ya ci gaba da bi da ita har ma ya releasing. Ya koma gefe yana cizon labban bakin shi, ya kasa bambance mafarki yake ko zahiri. Bai taɓa tunanin zai tadda Ilham ɗin haka ba. Bai san dalilin da ya ji hawaye yana bin kuncin shi ba. Nan dai ya tashi ya shiga dare ya tsarkake jikin shi yana maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haɗa kai da gwiwa Ilham ta yi ta ƙara riskar kuka don ta san dalilin da ya sa Nadim ɗin ya canza lokaci ɗaya. Lokacin da ya fito daga toilet ɗin, ai har fuskanta ya canza saboda kuka. Tsaye Nadim ya yi a kanta ya ce, "Lafiya?" A hankali ya yi maganar, ya ba ta mamaki, ji ta yi ma kamar wani abu bai faru ba. Ya yi tambaya sai ta rasa bakin magana, ta kasa ma kallon shi ma. Sallah ya yi shimfiɗa ya ƙara na filfilun shi. Har ya idar Ilham na zaune ta kasa tashi ta je ta tsarkake jikinta. Kunyar halin da take ciki da nadama da tsanar kanta da take ji duk gabaki ɗaya ya biya da baibaye ta. Ya shafa duk addu'ar da ya ɗago ya kalle ta ya ce, "My love, ki tashi mana ki wanka." Wani irin faɗuwar gaba ta ƙara ji, satar kallon shi ta yi ta ga dai baya cikin wani baƙin ciki da sauransu. A hankali ta tashi ta shiga toilet, zuciyarta na tambayar ta anya kuwa ma Nadib ya gane cewa ita ba budurwa bace a haka. A haka ta yi wanka ta fito, zaune ta same shi bakin bed. A hankali ita ma ta zauna tana satar kallon shi, jikinta sai rawa yake, gabanta na faɗuwa. Kusan minti 10 suna zaune a haka, can dai ya juyo saitinta ya kura mata ido daga inda yake yana juyo faɗuwar gaba.
Ya girgiza kai ya ce, "Ilham, ban ma san me yasa hakan ta faru ba, kuma ba zan taɓa zargan ki ba akan kowanne kowa kika ba ma kanki ba. Ba za ta iya yiwuwa tsautsayi ya faɗa miki hakan ta kasance. Na san tarbiyan gidanku, na san kuma naki tarbiyan, amma na yi mamaki, zuciyata kuma ta yi rauni sosai. Wannan rana ya kamata gaba ɗaya mu ji farin ciki mara misaltuwa, sai kuma gashi an samu akasin haka. Ba zan taɓa iya tambayar ki ba yadda hakan ta kasance har kika rasa wannan abu mai muhimmanci a cikin rayuwarki. Haƙiƙa ina son ki Ilham, ba wai jikinki nake so ba, kuma ba budurcinki ba. Son ki nake har a cikin zuciyata, kuma ina da kishinki da ba zan taɓa tsayawa sauraron yadda wannan abun ya faru ba. Ki sani Ilham, ina son ki, ba wai jikinki ba. Na yi miki alƙawarin ba wanda zai ji wannan maganar, tsakanina da ke ne wannan, amma a ko ina kike, a kowane hali, ki dinga tuna Allah na kallon ki. Allah ya miki albarka." Yana faɗan hakan ya tashi ya share ƙwallon da ya cika mai ido, ya ɗauki filo ya fita ɗakin. Jikin Ilham ya yi mugun sanyi, ta yi da na sani, ta tsani Sadiq, kuma ta ƙara fasa wani ihu ta yi tana dukan kanta na asaran wannan rana da ta yi. Bata taɓa jin kunya irin ta yau ba, bata taɓa jin tsanar kanta da zafin sharrin zamanin nan ba sai yau. Yanzu kenan da ba dan Nadim Allah ya haɗa ta da shi ba, sakin ta zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yi da na sanin komai a rayuwa, ta zalunci iyayenta, ta zalunci mijinta. Yau take jin ma ina ma ta mutu da wannan bakin cikin da ta ji yau. Har garin Allah ya waye bata rintsa ba, bacci san ma ya fi fita a idonta, kukanta halin da take ciki kawai take yi. Bayan wata 3 a cikin yanayin Paris, cikin Basma yanzu ya kai wata 4 da sati 2 kenan. Ya ɗan ma fara tasowa, ya fara turo mata riga ko zani in ta saka sosai. Sunna ta zuwa makarantarsu, kuma tunda cikinta ya shiga wata 3 sai ta daina wannan laulayi, kuma tana zuwa makaranta suna fahimtar duk abin da ake koyar da su, har ma suka yi exam. Yanzu ma an musu hutu, suna ta shirye-shiryen dawowa Najeriya hutu, sun koma sun yi wa kowa tsaraban shi. Amma fa banda ku mutanen mu da masoyan mu. Ranar Talata jirgin su ya sauka zuwa ƙasar mu ta gado, wato Najeriya. Nan Mamsi na ta shirye-shiryen dawowar 'ya'yan nata, komai na faɗin su an canza, an saka musu sabo, an yi komai, girke-girke da aka musu yau kuwa ba a magana. Mami da Anti Humaira da mijinta anti da mijin Anti Humaira da Mumsi suka je taro su, sun ɗauka ƙarfe 10 na safe na Najeriya ne. Anko ɗin kaya suka yi, Munir riga da wando na jean blue da fari, ita ma haka Basma doguwar riga ta matse ta sosai don cikinta ma ya fito masha Allah, sai after dress da ta sanya a sama, ta yafa mayafinta ta yi kyau sosai. Suna saukowa daga jirgi Basma ta kalli Munir ta ce, "Honey, ni kunya ma nake ji, yanzu ba mu yi tsarabar komai ba sai na wannan." Ta nuna cikinta da baki. Murmushi ya ce, "To ko mu koma tun da kina jin kunya, lokacin da kika haife shi sai mu dawo ko?" Saurin matse mai hannu ta ce, "A'a, wallahi ban yadda ba." Dariya ya har a lokacin suka karasa suka sauka a jirgi. Basma ta fara juyo ido ta inda za ta hango iyayen nata, can ta hango mijin Anti Humaira, ta saki hannun Munir da sauri ta isa gare su. Rungumo ta kawai mamin ta yi ta runguma kawai mami ta ji, ta juyo tana, "A Basma." Nan ita ma Basmar ta rungume ta. Ni kuma sai na rungumi filo zan yi bacci sai gobe. Saboda haka duka duka anan muka dakata, sai mun haɗa littafi na wannan labarin dai fa saura guda 5 ko 4. Ba nisa fa, ɗan kaɗan ne insha Allah.